Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dr. Hassan na marubuciya Rashidat Usman, wacce aka fi sani da Ummu Nasma, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Abin da yake cutar ka kenan zuciyarka. Tunda ka ce ba za ka ba, na san ban isa in tilasta ka dole ba, amma dai na san duk wani matsayin da za ka taka a duniya da bazar Habib ne, hakan kuma ba zai taɓa gogewa ba. Saif, gori kenan za ka mun? Ok, na ji, me yasa ya ƙi karɓar vakansinsa? Sai da na dawo masa da abinsa. Ka ga malam, ya isa, ka daina kawo min maganar Habib, muddin kana son mu zauna lafiya. Murmushi Saif ya yi tare da tashi yana cewa saboda ya baka ne don Allah shi yasa ya ƙi karɓa. Kwantar da hankalinka, ni tafiya ma zan yi yanzu. Yana gama faɗin haka ya juya ya hau kekensa ya bar wajen. Tsaki doctor ya ja ya ci gaba da danna wayarsa, ita kuwa Falmata sashin Umma ta shiga cike da sanyin jiki. Anti Jalila, Umma Fanna har Ajiram suna zaune a falon Umma sai hira suke. Zama ta gefen Umma ta yi shiru, Anti Jalila dubanta ta ce, "Falmata, lafiya ko kika shigo cikin sanyin jiki?" "Babu komai, anti." Murmushi Umma ta yi domin kuwa duk ta fahimci halin da Falmata take ciki. Tashi Umma ta yi tare da kama hannun Falmata ta ce, "Tashi mu shiga ciki." Babu musu Falmata ta miƙe ta bi Umma, a bakin gado suka zauna. Umma ta dube ta tare da cewa, "Kar ki ɓoye min damuwarki Falmata, sanar da ni me ke damunki. Ni ma mahaifiyarki ce mai share miki hawaye, don haka sanar da ni matsalarki. Kin ji ‘yata?" Falmata kanta ta sunkuyar tare da yin shiru, ta ƙi sanar da Umma komai. Murmushi Umma ta ce, "Kina cikin damuwa ne saboda mun ce ba za ki auri Hassan ba ko?" Da sauri Falmata ta ɗago kanta ta kalli Umma, sai kuma ta sunkuyar da kanta ƙasa. Umma ce ta ci gaba da cewa, "Falmata, ni ce na haifa Hassan a cikina. Na fi ki sanin halin shi, mutum ne shi mai zuciyar gaske. Yana da ɗaukar zafi akan abu kaɗan. Idan har ya zuciya yakan yanke hukunci, ko da kuwa zai yi nadama daga baya. Idan kuma ya yi zuciyar baya jin maganar kowa a wannan lokacin, ko da kuwa ni ce uwar da na haife shi, ba zai ci tawa ba. Tsoron zuciyarsa ya sa muke tsoron haɗa ki aure da shi, ba wai don ba ma son ku ba ne." Falmata kanta na ƙasa ta ce, "Umma, ni ina son doctor, a haka zan iya jurar zama da su Umma. Please Umma, don Allah ki sa baki su bar mu don Allah. Umma, kar a raba mu." Shiru Umma ta yi cike da tausayin Falmata domin kuwa ta fahimci soyayyar da take yi wa Hassan ya fi wanda shi yake mata. Tabbas akwai matsala. Umma ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Shi kenan, na ji, zan duba lamarin. Ki kwantar da hankalinki, ki saki ranki kin ji? Insha Allahu zan yi iya ƙoƙarina domin ki samu cikar burinki." Ɗan murmushi Falmata ta yi tare da rufe fuskarta da alamun kunya. Dariya Umma ta yi, tashi ta yi ta fice ta bar ta a bedroom ɗin. Washe gari kuwa da misalin ƙarfe 4 na yamma Bulama ya ƙara haɗa family meeting. Wannan karan har da mata su Umma da Antiyana. Baba shi ne ya fara buɗe taron da addu'a, sannan Bulama ya fara magana. "Na san yau dukkanku za ku yi mamaki da hukuncin da na yanke, to ban yanke wannan hukuncin ba. Sai da na zauna na yi dogon nazari. Na ga mai zai faru gaba kafin na yanke hukunci. Ba wani hukunci na yanke ba, na yanke hukuncin na yarje wa Hassan da Falmata su yi aure a tsakaninsu. Kuma ba na son kowa ya ce komai, kawai ku musu addu'a da fatan alkhairi. Sannan wannan auren za a yi shi ne jibi ranar Juma'a kafin ya tafi Indiya. Za ta zauna ta jira shi da aurenta har ya dawo, don haka gobe a yi sanarwa a masallaci. Idan an idar da sallah cewa jibi akwai ɗaurin aure, ban yarda kowace mace ta min taron biki a cikin gidan nan ba." Shiru kowa ya yi da ke wajen. Baba sam bai so hukuncin da Bulama ya yanke ba, Falmata kuwa wani ajiyar zuciya ta sauke cike da jin daɗi. Haka wajen Hassan ma, shi ma sosai ya ji daɗin wannan hukuncin da Bulama ya yanke. Ita ma dai Anti Yana ba ta so wannan hukuncin ba. Baba Bukar shi ma ya ji daɗi sosai. Haka taron ya watse, masu farin ciki na yi, masu jin haushi da fargaba suna yi. Falmata sosai take murmushi tare da gode wa Ubangiji da ya cika mata burinta. Ɗakin Anti Yana ta shige. Wayarta ta ɗauka a bedside drawer cike da farin ciki ta kira miji. Bayan miji ta ɗaga ne Falmata cikin dariya ta ce, "Ƙawata, albishir. Kin san su Bulama sun amince da aurena da doctor? Wallahi yau ina cikin farin ciki mara misaltuwa. Ƙawata, ranar Juma'a za a ɗaura mana aure." Zaro ido miji ta ce, "Kai ƙawata, da wuri haka? Ba za a bari sai ya dawo daga karatun ba? Mu sha biki na kece raini?" Ƙawata, Bulama ya ce babu wani biki da za a yi, aure kawai za a ɗaura. Shi kuma ya tafi Indiya.
Monday, ni hakan ma fa alhamdulillah. Dariya miji ta cikin zolaya ta ce, saboda kin samu cikar burinki ko? Ƙawata, na taya ki murna, Allah ya sanya alkhairi ƙawata. Allah ya sa gidan zamanki kenan har abada. Insha Allahu da yamma zan zo mu taka rawa, ƙawata, kin samu cikar burinki. Dariya Falmata ta ce, Allah ya kai mu ƙawata, ina jiran ki. Da amin miji ta amsa sannan suka kashe wayar. Tana kashewa antiya na tana shigowa. Cikin ɓacin rai fuskarta a haɗe. Ta zauna kan kujera tare da wurgawa Falmata harara. Kawar da kanta Falmata ta yi daga kallon antiyana domin kuwa ta fuskanci inda hararar antiyana ya dosa. Ficewa Falmata za ta yi daga cikin ɗakin, antiyana ta dakatar da ita ta hanyar cewa, dawo ki zauna munafuka. Dawowa Falmata ta zauna kujerar gefen da antiyana take tana tura bakinta. Antiyana cewa ta yi, hankalinki ya kwanta yanzu? Kin samu abin da kike so? Zan miki addu'a tare da fatan alkhairi. Allah ya sa gidan zamanki ne, sai dai tunda kin nace wa auren Hassan, to kuma dole ki koya wa zuciyarki haƙuri da kuma juriya. Ki ji ki ƙi gani, ki gani ki ƙi ji, ki dinga danne fushinki a duk sanda kika ga ya fusata. Wannan shine kaɗai zai sa ki iya zama da Hassan. Ki tashi ki je, Allah miki albarka. A jiya zuciya Falmata ta sauke domin kuwa ta yi tunanin antiyana zaginta za ta yi. Cikin sanyin murya ta ce, na gode mama. Insha Allahu zan kasance kamar yadda kika fahimtar da ni. Ta ƙarasa magana tana tashi tare da ficewa, yau zuciyarta a wanke take. Jinsa duk wani damuwarta ta goge. Shi kuwa doctor fitarsa daga family meeting ɗin bedroom ɗin Umma ya shige, zama yana sakin murmushi. Antiya na cike da zolaya ta ce masa, ango ka sha ƙamshi, ka ga kuwa yadda ka fara haskawa, kana walƙin angwanci. Dariya doctor ya saki yana kallon antiyana kafin ya ce, kai anti, ke ma dai ba zolaya ba, yaushe na zamo angon? Ba fa a ɗaura auren ba. Ba a ɗaura ba amma dai an kusa ko? Ka ga Malam Hassan, daga yau fa sunanka ya koma ango, kuma dole ka amsa. Kafin doctor ya bata amsa, Umma ta ce, ya isa haka, ka saurare ni da kyau Hassan, domin kuwa kashedi zan maka. Hassan fuskantar Umma ya yi tare da nutsuwa yana sauraron ta, haka Anti Jalila ma ta mai da hankalinta tana duban Umma. Ka ga dai yadda yarinyar nan ta yi ruwa ta yi tsaki. Bata huta wa ranta ba har sai da Bulama ya amince da wannan auren. To wallahi ka riƙe yarinyar nan da amana. Da gaskiya, idan har ka ci amanar ta wallahi Allah ba zai barka ba, domin kuwa tana son ka da gaskiya. Duk da kai ma kana son ta, soyayyar da take maka yafi wanda kai kake mata. Don haka ban yadda ka ɓata mata rai ba. Idan ta maka laifi ka hukunta ta cikin ruwan sanyi ba da wannan zafin ran naka ba. Wallahi ka ɓata mata rai kamar ni ka ɓata wa rai ne. Kuma na ji labari kai ma sai na ɓata maka rai. Magana ta biyu, ban yadda ka rabu da Falmata ba duk girman laifin da ta maka. Sai dai kuma idan ta kauce wa shari'a ne shi ne ya zama dole ka rabu da ita. Amma idan ba shi ba, ko bayan raina ka rabu da ita ban yafe maka ba. Kuma sai mun tsaya da kai a gaban Ubangiji. Ka riƙe Falmata da kyau domin ka samu matar rufin asiri. Na san Falmata ba za ta taɓa ɓata maka ba, ka ji dai abin da na ce ko? Shiru doctor ya yi tare da ɗan cije leɓɓansa na sama ya ce, Umma, ina mamaki idan kuna cewa wai Falmata ta fi sona fiye da yadda ni nake son ta. Wallahi Umma, san da nake yi wa Falmata ko kwatansa ba ta min. Kawai ita tana nuna nata soyayyar a fili ne, shi yasa kuka fi ganin nata. Kuma insha Allahu Umma babu abin da zai raba ni da Falmata sai dai mutuwa. Ki daina shayi a kaina, insha Allahu duk sai na ba ku mamaki. Zan so hakan Hassan. Allah ya yi muku albarka, ya sanya wa rayuwar aurenku albarka, ya kuma azurta ku da zuri'a ta gari waɗanda za ta taimaki addinin Musulunci. Da amin duka suka amsa har Anti Jalila kafin suka koma firarsu ta duniya. Da daddare doctor ya kira Falmata a waya ya ce ta zo ta same shi a soron gidan. Bai kuma jima da kiranta ba sai ga ta zo ta same shi. Yana zaune bakin ƙofar ɗakinsa, kujera ta ɗauko ta zauna a gefe. Murmushi doctor ya saki tare da cewa, barka da isowa gimbiyar mata, tauraruwar Hassan. Murmushi ta saki cikin sanyin murya ta ce, har ka sa na ji kaina ya fara hawa gajimare. Kai ne tauraron rayuwata kuma hasken idanuna, jagoran rayuwata. Hankalina yanzu ya kwanta saboda na san na mallaki na. Murmushi ya saki tare da cewa, kamar yadda na mallaki gimbiya ta Falmata alkyabbar mata.
Matata, kin san dalilin kuwa da yasa na kira ki yanzu? A'a farin ciki na, ban sani ba. Amma dai na san yanzu zan sani daga bakin doctor na. Cike da zolaya kuwa ya ce mata, ya kamata kuma a ce kin sani, domin kuwa zuciyar Hassan taki ce. Zuciyarka tawa ce, sai dai ba lallai na san ainihin karatun zuciyar ba. Sanar da ni farin ciki na. Babu abin da ya fi daɗi a duniya irin ka samu mace ta gari wacce za ta so ka ko da ba ka da komai. Ina alfahari da ke saboda soyayyarki ta gaskiya ce a gare ni. Ba ni da ko sisi amma a haka kika dage kina sona. Hakan ya nuna min za ki iya rayuwa da ni ko a wane hali na tsinci kaina a ciki. Sai dai kuma Falmata, shin za ki iya haƙurin zama da ni kuwa? Falmata, ni kaina na san ina da zafin rai, duk da na san zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen ganin na kawar da zuciyata a kanki. Ba zan yarda fushina ya taɓa tasiri a kanki ba. Sannan za ki iya jira na har na yi shekara 7 a wata ƙasa na bar ki a nan? Murmushi Falmata ta saki sannan ta ce, zan zauna da kai a duk yadda kake. Doctor, zan zauna na jira ka ko da kuwa shekara 1000 za ka yi. Muddin za ka dawo gare ni, to zan yi dakon jiran ka har Allah ya dawo da kai lafiya. Tabbas Falmata, kin cika masoyiya ta gari. Kin sa min nutsuwa a jikina wanda ba zan iya misalta miki shi ba. Zan ƙara jaddada miki cewa ina ƙaunar ki, ba zan kuma daina son ki ba har ƙarshen rayuwata. Na gode da soyayyarka gare ni, insha Allahu zan kasance mace ta gari mai biyayya a gare ka. Dare ya yi, ki koma cikin gida, gobe za mu yi magana. Tashi Falmata ta yi tare da amsawa da Allah ya kai mu. Yana binta da kallo har ta shige, murmushi ya saki shi ma cikin farin ciki. Juya spoon ɗin kawai yake a cikin abincin, ya kasa kai ko da loma ɗaya ne bakinsa. Sosai yake cikin damuwa, ya kasa jure rashinta a cikin zuciyarsa. Bacci ma yanzu gagararsa yake yi. Tsaki ya ja tare da cije bakinsa, duk abin da yake Momi tana kallonsa cike da tausayin ɗanta. Habib, ta kira sunansa a hankali. Ɗago kansa ya zuba wa Umma idanu. Habib, me yasa kwana biyun nan baka cin abinci? Tun ɗazun ka sa abinci a gabanka amma ko spoon ɗaya baka saka cikin bakinka ba. Sannan na lura kana yawan shiga cikin damuwa. Habib, kana son sawa kanka ciwo saboda macen da ta maka nisa? Habib, ka cire damuwa cikin ranka, ka dinga yawan ambaton sunan Ubangijinka da kuma zikiri. Insha Allahu zai yaye maka soyayyarta. Ka ci abincinka. Momi, ba na jin cin abincin ne a cikin raina. Haɗa min tea kawai na sha. Sannan Momi, zan koma Cairo ranar Monday. Maybe na fi samun nutsuwa a can. Kada kanta Momi ta tana miƙo masa tea ɗin tare da cewa, okay, ba damuwa, Allah ya kai mu Monday ɗin. Sai ka sanar da daɗin naka, insha Allahu za ka samu nutsuwa cikin zuciyarka. Allah zai baka mace ta gari wacce ma tafi ita wadda kake son. Sannan mun yi magana da kawunka Musa. Ya ce insha Allahu gobe zai je ya ga Jalila, idan sun daidaita shi kenan. Ok Momi, ba damuwa, Allah ya daidaita tsakaninsu. Bari na tafi wa Daddy aikensa. Giwa Barak ya ce yana jira na a ofis. Ya ƙarasa magana yana ajiye kwaf ɗin tea ɗin tare da tashi. Momi Allah ya tsare ta masa, sannan ya ɗauki key ɗinsa ya fice. Momi da kallo ta bishi tana jin tausayinsa, addu'a take masa a zuciyarta. Allah ya cire masa wannan soyayyar a cikin zuciyarsa. Habib motarsa ya shiga tare da dafe kansa jikin sitiyarin motar. Sai kuma ga hawaye shar daga idanunsa suna zubowa. Rintsa idanunsa yana jin ƙirjinsa yana masa suka, a kullum yakan jefa wa kansa tambayar me yasa ya kasa ɓamɓare soyayyarta daga cikin ransa. Duk da ita ba ta son sa, ta ma manta da shi a cikin rayuwarta. Amma shi har yanzu tana maƙale a tasa rayuwar. Me ke shirin faruwa da rayuwarsa? Wace irin soyayya ce wannan? Anya ko zan iya auren wata mace kuwa? Ba na jin zan iya saboda zuciyata ta Falmata ce kaɗai. Babu ta yadda zan iya ba wa wata gurbi a cikinsa. Ya kenan rayuwata za ta kasance? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, kana kallon matsalar da nake ciki, Allah ka tallafi zuciyata, ka kawo min agaji a cikin rayuwata. Ya yi wa kansa tambaya tare da amsa kayansa. Hannunsa ya saka tare da goge hawayen fuskarsa, addu'a ya yi tare da jan motar. Mai gadi ya wangale masa ƙofa, titi ya harba zuciyarsa cike da tunanin Falmata. Ya yi nisa da tafiya ya ji ringing ɗin wayarsa, hannunsa ya sa ya amsa kiran tare da manna earpiece a kunnensa. A hankali ya ce, Shatima, tun ɗazu nake da niyyar kiran ka sai kuma ka riga ni, ya Cairo? Ɗan.